Sarki zai ambace ku. Ku godewa Allah, kada ku kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, ya halitta muku matayenku daga jikin irin jinsinku, sannan ya tayar da ‘'ya'yaye maza da mata masu yawa daga jinsin wannan aure da kuka yi. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin wata surar, yana ce yana daga cikin ayoyin Allah bayyanannu da ya halitta muku daga irin jinsinku, irin halittarku ya halitta muku matanku. Don me? Saboda ku samu nutsuwa da waɗannan mata. Abinda matar take ci hi kake ci, mutum ce ita, kai mutum ne. Inda Allah so sai ya canza, amma Allah ya sanya irin matanku irinku ne, ya sanya a tsakaninku akwai soyayya, ƙaunar juna, kuma ya sanya akwai jin kai da tausayi. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke wato ainihin masu tunani. Lalle alaƙa wato da take tsakanin miji da mata ta hanyar auratayya wadda shari'a ta ce a yi, wannan ba ƙaramar igiya ba ce mai girma, kuma ba ƙaramar ni'ima ba ce ta Allah Maɗaukakin sarki akan ɗan adam. Saboda abin da ya jeru a ƙarƙashin wannan alaƙa ta auratayya, wato ainihin na daga wato abubuwa na maslaha mai girma, na daga cikin maslahar auratayya. Aure sababi ne na rintsewa idanu da kare al'aura daga afkawa abin da Allah ya haramta. Ba za ka je kai ka kallon matan da Allah ya haramta ba in kana da aure. Ba za ka je ka biya buƙata da matar da Allah ya haramta ma ba. Wannan matar za ta kare ka. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa, ya ku taron matasa, ya ku taron samari, duk wanda ya sami iko daga cikin ku ya aure. Domin yin aure shine mafi rintsewa daga ainihin gani na daga abin da Allah ya haramta, kuma shine mafi katangewa daga wato ainihin al'aura. Wanda duk bai sami iko daga cikin ku ba, to ina umartarsa da yin azumi don ya karya masha'awa. Ɗaya kenan. Na biyu, yana daga cikin muhimmancin aure samun hutu na rai da nutsuwa da ɗebe kewa tsakanin ma'aurata guda biyu. Matar da ba ta da miji ba ta da nutsuwa, ba ta samun abokin ɗebe kewa. Namijin da ba da mata ba da nutsuwa irin ta mai aure, baya samun abokin ɗebe kewa irin ta mai aure, ko mun kuɗinsa ko mun mukaminsa. Ubangiji ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani a Suratul Araf, yana cewa shi Allah shine wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam, ya sanya matarsa daga ainihin Annabi Adam ɗin, daga ƙashin haƙarƙarinsa. Allah ya yi wannan ne don ku samu nutsuwa zuwa ga wannan matan. Abin da ake nufi da nutsuwa a nan ita ce ɗebe kewa da za ku zauna tsakanin miji da mata, da tausayawa juna da taimakon juna. Yana daga cikin maslahar auratayya shine samar da zuriya, wadda wannan iri na ɗan adam ba zai ƙare ba har abada, matuƙar ana aure ana haihuwa. Kuma sannan adadin wato musulmi za su ƙaru dalilin aure. Don wannan ne wato ainihin don wannan maslahar da watanta a cikin auratayya, Allah Maɗaukakin sarki wato ainihin ya yi umarni da a yi aure, kuma sannan ya yi alkawari a bisa abubuwan da suke jere a cikin aure na daga alkhairi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin wata sura, Suratul Nuri, Ubangiji ta'ala ya ce ku aurar da marasa aure daga cikinku, domin rayuwa da gwagware marasa aure matsala ne a cikin al'umma. Domin ko masu sai da kayan abinci ba za su yi ciniki ba, ba da matsala ta ya je ya sayo ya kawo iyali. Zama da marasa aure, maza ko mata, Allah ce matsala ce. Allah ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ya ce ku aurar da gwagwaren cikin ku. Su waye gwagware? Wanda bai da aure, saurayi ne ko wanda ya taba yi, duk sunansu ɗaya, mara aure. Mace ce ba ta da aure, a aurar da ita, domin zaman auren ya fi alkhairi daga dukkan wani abu. Ku duba mu ga yanzu mana yadda ake ta bayani a Facebook. An zo an yi magana soke wani lefe, mata za a gani a Facebook suna ba ma matsalar soke lefe ba ne matsala, samun mijin auren ba. A birane da sauran gurare sun san muhimmancin, a gurin mata sun san muhimmancin miji da samun ainihin matar da zaka aura ku zauna lafiya. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce da kuma bayi wanda suke ƙarƙashin ku wanda ba su da aure, maza ko mata, ku aurar da su inda suna buƙatar aure. Allah ce kar ku tunanin wani kuɗi mai yawa ko samun abin da za a je, ai bayi da kuɗi, bayi da sana'a, in ya zo neman auren ma sai a tambaya, a je a gano wannan da ya zo neman yan tamu da mota ya zo ko da babur ko a kafa ya zo. Duk akwai fassara da ake yi. Ba wannan ba ne. Allah ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. In sun zama talakawa ne aka yi musu auren, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwacin falala ne. Ashe dalilin aure Allah yana buɗa dan adam. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wato ainihin wannan ayar. Da haka wannan yana daga cikin muhimmanci na wato ainihin yin aure a tsakanin al'umma. Sannan Allah madaukakin sarki ya kwadaitar wato da tabbatar da auratayya. Duk matsalar da za a yi, ana buƙata a ba ma'aurata haƙuri, su dinga haƙuri da juna saboda ibadar Allah ce. Ba a son aure ya lalace. Allah madaukakin sarki ya yi hani da dukkan abin da zai jawo gushewar aure. Sai Allah ya umarci ma'aurata da su zauna tsakanin junansu da kyautatawa da abin da shari'a ta ce. Sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katira. Allah madaukakin sarki ya ce ku zauna da waɗannan matan naku bil ma'ruf, da abin da shari'a ta sani. Ka ciyar da ita abinci, kai mata sutura, ka mutunta ta, ka darabta ta. Saboda haka Allah ce da yawa daga cikin ku za ku ki wani abu tsakanin miji da mata, a samu wani baya son wani. Wataƙila haɗi ne na iyaye, an gano maslahar zamanta ta auruwa ne, irin haɗin da ake irin na da. Tun yarinya tana, in an ga gida ne na mutanen kirki, sai a yi wa wani kamu, kuma sai a auren da wannan yar a matsayin baya so ko yarinya ba ta so, amma kin nata ba wata ƙiyayya ba ce mai zafi. In aka yi auren sai Allah ya bayyana da alkhairi, saboda su manya su suke hango alkhairi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce idan wasa an takarahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya sa alkhairi a cikin wannan abu. Saboda haka Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya rawaito hadisi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ita mace da kake gani an halicce ta ne da kashin haƙarƙari tankwararre, mafi karkacewa daga kashin haƙarƙari na sama ya fi tankwarewa. Saboda haka idan ka tafi kace sai ka miƙe kashin, zai kare. Idan ka bar shi kuma yana nan da tankwararsa. Da haka ku kyautata zamantakewa da mata. Ba wani ɗan adam da zai ce sai ya zauna da mace ta ma 100% kowaye. Ka sani ɓacin ran da kake samu a hannun matarka ka fara zunubi ne, Allah yake kankare ma wani zunubin. Saboda haka wani yana can wata 'yar iskar karuwa ce take bata masa rai, kuma yana bata kuɗi kuma babu godiya, amma kai ibada kake a gidanka. Da haka ku dinga haƙuri da wato ainihin iyalinku. Idan ɗan adam wato ya ji a mu'amalarsa da ainihin matarsa, sai ya samu, saboda ana buƙata ya zamanto mata ta ne wa miji biyayya, domin Allah ya tsara namiji shine jagora a gida. Duk gidan da ka je ko aure zaka nema, maimakon kai sallama da mai gida aka ce bari a yi mata magana, to kafin a to a yi mata magana kai ka bar gidan, saboda ba gidan aure ba ne. Namiji shine jagora a gida tsayayye da Allah ya dora. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sanya maza su ne tsayayyu akan mata, saboda abin da suke ciyar da mata na daga dukiya da kuma wato ainihin wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda haka da abin da Allah ya sanya ya fifita sahin maza akan mata da abin da suke cewa na dukiya, tun daga biyan sadaki har ci da abinci. Sannan sai kaga kuna zamantakewa da matarka, amma kuma ba ta tsayawa ta ba da haƙoƙin da ya dace tsakanin kai da ita. Wataƙila ana samun matsala, ta ne maka wani kallon banza banza, ba ta girmama ka, ko kuma kana samun matsala da ita wajen ɗebe ma kewarka ta mu'amalar aure, ba ta biya ma buƙata. Duk irin waɗannan matsalolin ana samu a zamantakewa. Ya saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya umarci ɗan adam shine zai magance matsalar wannan abun a karan kansa, kai ya jawo kowa ya goma gida. Wannan ka'idojin muke saki muke samun matsala a gidajenmu. Allah sai ya baka magani da zaka magance wannan matsala, kar wanda ya shigo ma gida. Saboda haka Ubangiji ta'ala sai ya bayani a cikin suratul Nisa. Allah ce wallati taqafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Allah ce idan wato ainihin duk wanda daga cikin ku yake jin tsoron matarsa tana kin ba da haƙƙinsa, ta sabke nauyin da Allah ya ɗora mata, ba ta masa biyayya.
To matakin farko sai Allah ce yi mata wa'azi, gaya mata dokokin Allah. Allah ce ki mun da'a, sai kin bi ni zaki tafi aljanna. In kika ki bi na, ban yi shaida akan ki ba, kika je wa lahira, Allah zai kona ki. Ka gaya mata dukkan dokokin Allah. Idan ta ji ta ɗauka, shikenan. Idan ta ki kuma, sai Allah madaukakin sarki yake cewa ku yi musu mataki na biyu, sai ka ƙaurace mata a shimfiɗa. Lokacin da ta buƙace ta, Allah ya halitta sha'awar mace a zuciyar namiji, Allah ya halitta sha'awar namiji a zuciyar mace. Lokacin da ta buƙace ka, sai ka juya mata baya. Me matsala mai gida? A kin ki bin Allah, ki bi dokokin Allah. A lokacin wata bulala, wata wa'azi ba zai mata amfani ba, amma sha'awarta da namijin zai sa in ya juya mata ba ta ce to duk abin da nake na daina. Shikenan, wannan ya zama gyara. In wannan ma ya ƙi mata aiki, to sai a mata wanda ya fi wani tsanani, wannan tsanani, sai a ɗan tuttisa ta sama sama, ai an gane, sama sama, sai a dake ta. Allah ce wadribuhunna, ku dake su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa darban ghayr mubarrih, duka ba mai tada fata ba, a ɗan caccasa ta haka sama sama. Wasu malaman ma suka ce da ɗan gefen riga, abin da zai zama ladabi a wurinta. Saboda haka idan ta biyayya ta bi Allah, to fala tabghu alaihinna sabila, kar ku dinga neman wasu hanyoyi na kulakanta ta. Kaga yar mutsiyata, kaga yar talakawa da baki san abin arziki ba, kaga nan na rufa miki. In kai kana tunanin maɗaukaki ne, inna Allah kana aliyan kabira. Allah sama yake da kowa. Allah madaukakin sarki shine sama da kowa kuma shine mai girma. Saboda haka wannan shine mataki. Kar ka yadda wani ya shigo gidanka ya ce zai kawo ma gyara, sai ka bi waɗannan matakan sun ki. Sai aka ce to duk an bi wannan matakan tsakanin kai da matarka, an yi waɗannan matakan duk ba su ba, to a nan ne aka yadda wasu su shigo, wasu su shigo saboda samun maslaha tsakanin ma'aurata. Ya za su yi wajen shigowar? Sai Allah ce a wannan lokacin fa in kiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Saboda haka a wannan lokacin sai a haɗa ɓangare guda biyu. Ɓangaren ta, shi yasa in aka zo aure ake cewa ina walin amarya, ba aikinsa kawai a gurin ɗaurin aure ba. Waye wakilin ango, ba aikinsa kawai a gurin ɗaurin aure ba. Za su sa ido akan wannan auren har sai sun ga auren ya tabbata. Duk matsalar da ta faru su za a tunkara in ta gagari miji a gida. Saboda haka za a samo mai hukunci, ko a kotu alkali yana hukunci da hakamai ne. In aure ya ki daɗi, za a nemo mutum ɗaya na ɓangaren macen, za a nemo mutum ɗaya na ɓangaren mijin, sai a ce ku zo ku zauna a yi bincike, wai me yake faruwa tsakanin wance da wani ne, a biya ki ci ya cinye. To a nan su ji tsoron Allah. Allah ce in yurida islahan, in dai sun zauna don sulhu dan Allah, Allah ce yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai ba su dacewa su gano matsalar a magance ta. Saboda haka a nan ake buƙatar tadakkul, wani ya higo gidan dan samun gyara. Su kuma su ji tsoron Allah, kar su goya kowa baya. A cikin binciken da za su yi suka gano miji ne ba shi da gaskiya, a fito mata bayan gida a ragargaje a nuna masa baka yi daidai ba, kuma kar ka sake. Idan matar ce ba ta da gaskiya, a nuna mata ba ta yi daidai ba, a ce kar ta sake, ku daidaita su. Allah madaukakin sarki ya ce lalle Allah zai ba su nasara. To wannan shine mataki wanda ake bi don sulhunta tsakanin ma'aurata. Idan kuma a wannan zaman aka zauna zamantakewa na sulhu, sai aka yi bincike aka gano ɗaya yana ƙwarar ɗaya kuma abin ba zai taɓa gyaruwa ba, auren in ya miƙe haka akwai cutuwa a gurin ɗaya. Sai aka ce hakamai nisi hukunci, ko alƙali yana ce hakamai nisi duk abin da suka bincika a auren suka ba alƙali yana yin hukunci a kai. Idan zaman auren shine, in rabuwar auren ita ce, su za su yi hukunci. Saboda haka sai Ubangiji ta'ala ce idan sun duba sun ga akwai cutuwa tsakanin miji da mata a auratayyar, sai su ba da shawarar ya za a raba auren. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya sakin aure mataki ne na ƙarshe a zamantakewar aure, mataki ne na ƙarshe. Duk wasu hanyoyi da za a bi don a gyara auren yaƙi, to sai a yi saki. A wannan gabar sakin aure ya zama rahama ga al'umma, saboda zai zamanto kuncewa igiya da dabaibayi ga wanda ake zalunta. Idan rabuwar ta zo, sulhu bai yiwu ba, to wannan ya zama alkhairi, tunda Allah ce wa in ya tafarraqa yugunillahu kullum min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Idan suka rabu a auren, wani yana kwarar wani, an zauna abin yaƙi, to a raba auren, ai saki. Saboda haka idan an rabu, Allah zai wadata kowa daga cikinsu. Shi mijin Allah zai bashi matar da za ta yi da'a, waccan ban taimar wata. Idan matar ce ita kuma mijin baya yalwata mata, Ɗan kabari ne ya kankame, ga wadata amma kuma baya wadatar da su. An yi an yi yaƙi. To shikenan, in aka sake ta sai Allah ya kawo mata mijin da zai aure ta ya kyautata mata bayan wannan ya kware ta. Allah ya ce yughnillahu kullam min sa'ati. Allah zai wadatar da kowa da wanda zai zauna daidai da shi. Wannan ita ce ka'ida ta zamantakewar aure. Saboda haka ya ku yan uwa, akwai ka'idoji da addinin musulunci ya ajiye akan saki, saboda abu ne da ba a son yinsa. Ba a son yinsa. Ka'idoji ne aka gicciya in aure ya kama za a yi saki. Saki ɗaya ake, ɗaya tak, shi ma sai ba yadda za a yi. Duk wasu hanyoyi an bi yaƙi, to in za a yi saki a saki ɗaya tak. Sannan idan an yi sakin guda ɗaya, ƙa'idar da musulunci ya bayar, kada matar ta tafi gidansu ta idda. Mun fahimci bayanin? Kar ta tafi gidansu ta idda, kuma in za a yi sakin kada a sake ta tana cikin jinin al'ada. An gane karatun? A saki matar sai ta yi jinin al'ada, ta wanke tsaf. A wannan lokacin miji yana ɗokin ta gama jinin al'ada ta yi wanka zai sadu da ita. To a wannan lokacin sai ya kame ya ƙi saduwa da ita, sai ya sake ta. Idan ya sake ta, to daga nan kuma lissafin iddata zai kama. In ta jinin al'ada ɗaya, in mai lissafi da jini shi ta yi ɗaya, biyu, uku, to a wannan lokacin ta gama idda. Mun fahimci karatun? Yasa Allah madaukakin sarki ya gaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Ya kai wannan annabi, bi ma'ana al'ummar Annabi Muhammad din ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Idza tallaqtumun nisa, in da ku saki mata, fatalliquhunna li iddatihinna, ku sake su akan iddarsu. Me iddar? Malaman tafsiri suka ce ku sake su a cikin tsarkin da suka yi jinin al'ada suka wanke kuma ba ku sadu da su ba. Domin idan ka sadu da mace a wannan lokacin kuma ka sake ta, babu mamaki a wannan saduwar ta samu juna biyu. Daga bayan ka sake ta kuma sai ta bayyana ciki ya fito, sai nadama ta kama ka, kuma sai ka kai ma ka samu kanka cikin matsala. Ko kuma ka sake ta a cikin jinin al'ada, to lokacin jinin al'ada lokaci ne da za a ga namiji hima yana dan baya baya da matar, yana kinta, saboda a lokacin ba ta da mamora sosai. Lokaci ne da muzanna na a saki mata dama yana ciki. Don haka in kai haka ka cutar da ita. Don haka kuma in za ka yi sakin ɗaya aiki, kuma a gidanka za ta zauna ta yi idda. Mun fahimci karatun? A gidanka za ta zauna ta yi idda. Almuhimmu kawai za ka sanar da makwabta, tsakanina da wancan mun samu matsala, amma na mata saki ɗaya, ku zama shaida. Ita kuma an ba ta dama ta ka cin kwalliya, tana cin ado, kuma kai za ka ci da ita abinci. Ta ci kwalliya, ta ci ado, ka je ka dawo daga tafiya, ta kashe murya da tajwidi da idgami da gunna da kalkala sugura da kubura. Lokacin tana gidanka ma kuna zaune lafiya da bata yi da wannan muryar miko take, sannu da zuwa, da irin wasu murya mai daɗi. Sai ka kalla a zuciyarka sai ka ce to ni yanzu na a banza nake ci da wannan matar, in haka ne ni in komar da ita mana ta zama matata. Wani bai ji ba, ba a kashe kayan ɗaki da gilas ɗinsa. Ko ka mai da ita a aikace, ko ka faɗa mata da baki. Gaya mata a baki sai ka ce kai wance na fa wuce, na mai da ke. Yan gidansu ko sun sani ko ba su sani ba, dama a nan a ka'idar addini a gidanka za ta zauna. Sai dai ku sanar da makwabta, to wance fa mun shirya, inda akwai saki ɗaya tsakaninku, makwabta iyaye ma ba su sani ba. Kana da dama akan haka. Saboda haka idan tana cikin wannan iddar kafin ta jini uku, Allah madaukakin sarki zai hutar da ita, zai hutar da kai, zai sa ka huce. Kai za ka ci da ita abinci, ba gidansu za ta tafi ba. Tunda Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, sai Allah ce wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kar ku fidda matan daga ɗakin su da suke na aure in kun sake su, su ma kuma kar su ce za su fita sai dai in sun zo da alfasha, tana neman rigima da matan gida, tana nema tana zagin babaka, tana ci ma mutunci, sai a fidda ita. Amma a ɗakin ka za ta zauna ta yi idda cikin wata uku nan. Idan zuciyarka ta huce, to an baka dama sai ka mai da matarka, kai komai kawai a aikata, ka gaya mata a baki. In kuma ba haka ba, kana shiga ɗaki ta shiga ɗakin kawai sai ka bi ta, ka dokan mata da ɗan kwali, sai kai abin da kake da buƙata, ka mai da ita a aikace. Na fata muna fahimtar karatun. Inna Allah la yastahi min al-haq. Wanda zai ce kam karatun nawa yayi tsawo. Babu kunya cikin addini. Saboda haka a aikace sai ka je ka kama ta ka biya buƙata da ita, ka mai da ita a aikace, kai kome. Mun fahimci wannan? Haka malamai suka ce. Saboda haka ba a son ta fita daga gidan, a nan za ta zauna ta yi idda. A cikin wannan fatara an baka zaɓi a cikin jini uku kafin ta gama, in ka huce ka mai da ita. In kuma kaga ka gama buƙata da ita, baka da buƙata, tana gama idda, to sai ku rabu kuma da kyautata. Sai ka dan samo atamfa Yan turmi haka guda huɗu ko uku da yan shadda da yan naira 20,000 da ɗan turare mai kyau da hijabi, ka ce mata to ga wannan, in an auri wani mijin dan Allah a daure a yi masa biyayya. Kaga wannan malamai suka ce Allah bai ya san ai sakin. Ko ka riƙe da ma'aruf ko kuma tasrihun bi ihsan, ko ku riƙe da kyautatawa, ko ku riƙe da abin da shari'a ta sani, ko kuma za ku rabu a rabu da kyautatawa ba cin mutunci. Lokacin da kake zuwa gidansu jikin katanga ko jikin rumbu kamar kadangare, in kaga tinke gidansu ma gaiwa kake je kake kanan babanta ne. Lokacin nan duka babu wata matsala, amma yanzu ta ma ba daidai ba, kana zaginta, kana yar mutsiyata, da baka san yar mutsiyata bace kaje. Da haka rabuwar aure ba cin mutunci ba ne yan uwa. Ka'ida irin ta addini, in za ka yi saki ɗaya ake yi. Idan ka saki matarka, akwai mutanen malam da ya ce suke wauta. In ka tashi kawai sai ka ɗebo sakin guda uku sai ka dankara mata. In ka dankara mata saki uku, to a wannan lokacin ka haramta wa kanka ƙofar da za a yi kome, ka haramta. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Amirul Mu'minin, yake cewa idan mutum ya bi sunna a sakin aure, wallahi ba zai taɓa nadama akan sakin matar ba, in dai ya bi sunna. Kuma sannan ba zai dawo ya kajin cewa ina ma ina ma bai sake ta ba, in dai ka bi ka'idar addini. Ya ce akwai mutanen da wai shi halinsa ne ɗan aure saki, in ya aura sai ya saki, in ya aura sai ya saki. Ya ce ka sani wannan kana saba wa Allah. Kai ma ka haifi 'ya'yan, idan aka wa 'yarka ba za ka ji daɗi ba. Kamata dinu tudan, yadda ka yi wa 'yar wani haka za a yi ma. Saboda haka yi al'adarsa ce ya aura ya ɗanɗana ta ya saki. Wallahi wannan sabon Allah ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Saboda haka ka'ida ta addini shine in ya kama a yi saki ɗaya, inda dama za a yi kome an huce, in kuma ba haka ba a yi saki biyu. Allah ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki wanda yake akwai kome raja'iyya saki ne ɗaya da saki biyu. Amma Allah ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Saboda haka in ka sake sakinta bayan kai na biyu, to ba za ka sake aurenta ba har sai ta auri wani mijin, kuma aure sahihi, ba na haɗin baki ba, ba na cuwa-cuwa ba, ba na kashe laya ba, ba na kashe wannan ba, na kisan wuta. A je a haɗa baki da wani mijin. Saboda haka ya zo ya aure ta, ka biya sadakin waye, amma kai ya taɓa ta, ko kuma in ya kwanta da ita sau ɗaya ya sako ma ita. Allah in an yi wannan, in ta dawo ma zina kuke, ba aure ba ne ba. Sani wannan. Saboda haka wannan su ne ka'idoji da shari'ar musulunci ta ajiye a wajen zamantakewar aure, ga yadda za mu zauna. Rayin bin wannan ka'idojin ya jawo muke jawo suna higo mana gida, muna samun matsala. In wannan sun ƙi, ga waɗanda za mu kawo su kawo mana maslaha. In sakin aure ya zama dole sai an yi ai ɗaya kafin wani lokaci za a huce. In har ka bari matar kuma ta ƙare idda baka dawo da ita ba, tana ɗakin ka, to kuma sai an sake sabon ɗaurin aure, sai ka sake biyan sabon sadaki, kuma ya kai ga cikin 'yan takara. Tana fita daga idda kuma sai tafi gidansu, kai ma sai ka je can ka sake takara. Amma a wannan fursar ta jinin al'ada uku. Amma duk wanda ya saki matarsa bayan tana wato ainihin jinin da ta yi, ta wanke jinin kuma ya sadu da ita. Mu gane ana ta'adi ana. Mata ta yi jini ta wanke kuma ka sadu da ita kuma ka sake ta. To yanzu ya ta yi jinin, ya ta yi jinin, a ya ta wanke wannan, wato sai ta yi jini na al'ada ta wanke, wannan baya cikin lissafi. Ana kwaba. Wannan da za ta yi jinin na yanzu baya cikin lissafi, sai ta yi ta wanke sannan a lissafa jini uku, ta yi ta wanke sannan ta yi idda. Ba haka muke yi ba. Kaga ana yin kwaba aure akan aure. Ta haka mu sauƙaƙa irin waɗannan abubuwan don mu samu sauƙi wato ainihin a rayuwarmu na irin waɗansu abubuwan. Da haka waɗannan ana ta yin auratayya, to waɗannan kuma su ne ƙa'idoji da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye, saboda sakin aure wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abu gadul halalu ila Allah talaq. Duk da hadisi ne da malaman hadisi sun yi magana a kansa. Saboda haka hadisin wato ainihin yana cewa wato halal ɗin da Allah yake fishi da ita, ita ce sakin aure. Da haka duk abin da Allah yake fishi da shi, kai ma ka fishi da shi, ka zama baka so. Abu ne da yake farantawa wato ainihin shaidan rai. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar yadda 'yan sanda a ainihin ofis ɗinsu da safe kullum akan haɗa ya fareti, sannan a raba duti, wani ya tafi banki, wani ya tafi makaranta, wani ya tafi guri kaza, a raba duti. To shaidan ma yana da wannan rundunar, kullum yana zama da waɗannan rundunar tasa. Bayan an taru sai a raba kowa, a ce kowa ya tafi yayo aikin da zai samu matsayi a gurin shaidan. Kowa in ya dawo da yamma, kamar yadda ma'aikata suke dawo, sai a tambaye kai me kai.
Sai wannan ya ce ai ya sa wani ya yi kisan kai, sai ce aikin banza ba kai komai ba. Har sai an samu wani da ya ce ni da na shiga gidan wane ban ƙyale shi ba, ina zungura ta, ina zungura shi har sai da ya sake ta. Zai ce matso kai ne nawa. Saboda haka sai a yi ma promotion, sai a ɗauki kambi rawani, wato asamar shi ne babban wanda ya aiki, saboda ya raba tsakanin ma'aurata. Rabuwar aure ba ƙaramin matsala ba ce, amma mun mai da abun wasa, mun ɗauki sakin aure wasa. Wani kuma ya mai da sakin aure kamar yadda ake rantsuwa. In yi abu kawai sai ya ce ai idan ba a yi kaza ba wallahi na saki matata. Wannan ai rayin sanin darajar aure ne. Idan abin ya bai faru ba ko kuma ya faru akan yadda ka rantse, matar fa ta saku, ta saku. Ko kuma mutum ya zo ya matarsa saki uku, kuma in ya mata saki uku ya ta neman fatawa. Da Allah a garin ku ko wani malami kaza kaza, da Allah haɗa ban lamba waya saman zan mafata. Matata ce, ka gane, cikin bacin rai, amma sai cikin bacin rai na sake ta, ne mata saki uku, za a iya maida haka? Kai ai ina, sai dai ta auri wani. Sai ya sake canza wani malam. Wai dole he ya samu wanda ya bashi ƙofa yadda za a maida wannan auren. To me ya kai ka? Saboda baka bi ka'idojin shari'a ba. So da haka bayanin namu yana da tsawo kuma ba mu da lokaci. Abinda muka karanta, zamantakewar aure ana buƙatar ta tabbata, ba a son saki. Ka'idoji ne muka saki na yadda za mu taimaki juna tsakanin ma'aurata, su muka saki muke samun matsaloli na zamantakewar aure. Ba ma buƙatar a sa wani ya shigo cikin gida. Mafi yawa wasu matan 'yan talla da waɗansu dangin mace suna zuwa suna ɓata wa mutum aure. Wallahi ka sa ido, duk wanda ya higo ma gida da fitina, wallahi ka hana mata higowa. In kuma ba haka ba, za ta wargaza maka tsakaninka da matarka. Lafiya lau kuke zaune, amma za ta kawo fitina. To ya kuke yi da ke da mijin naki? Ai miji ba dan goyo ba ne, kin ganki nan kin to ka sa ido, ka bincime ta. Ko yar uwar matar ta kace ka hana ta higowa saboda fitinanniya ce. Matsalar ka in ta faru, ko iyaye kake je ki ga, kai ma kar ka ga iyayenka, ku tsaya ku sulhunta. Idan kina ɗaukan matsala kina kai iyayenki, zaki zama kina son mijinki kuma su raba auren. Saboda haka mai kayin haƙuri da juna, muna sulhunta juna ka'idar shari'a. In abu ya ki mu shigo da waɗansu. Daga ƙarshe in saki ya faru, ga ƙa'idojin da aka bi. Da haka nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon kiyaye ƙa'idojin addini. Abubuwan da muka yi na kuskure muke yi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙara ainihin karya kafirci da kafirai da wanda suke taimakon kafirci. Allah ka kiyaye mu daga dukkan fitintunu na zamani. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da lafiya a wannan yanki namu. Allah, inda suke samun fitina, Ubangiji Allah ka kawo musu ɗauki, ka ba su zaman lafiya. Allah muna roƙonka, matattun mutum daga Annabi Adam har zuwa yau wanda suka riga mu gidan gaskiya a wannan garin ko a wani garin, mun san su ko ba mu san su ba, Allah ka gafarta musu. Allah ka ji kansu. Wannan yanayi da muke ciki na kuncin yanayi, kuncin wahalar rayuwa da abinci, Allah ba wanda ya isa ya kawo mana sauƙi sai ka. Ya Allah, mun tuba da abubuwan da ka jarrabe mu akai. Ya Ubangiji Allah, kawo mana afuwa ta inda ba ma tunani. Shugabannin mu Allah kai kamu da hannunsu, tun daga kan gwamnoni zuwa kan yan majalisu zuwa kan shugaban kasa, duk wanda yake da alƙawarin al'umma aka zaɓe, ya Allah kai kamu da hannunsa, ka ba ikon sauke nan da aka dora masa. Ya Allah ka sa waɗannan shugabanni su zame mana rahama da kawo mana sauƙi da ci gaba a yankinmu. Ya Ubangiji, duk abin da zai zama fitina ga al'umma, Allah ka kare waɗannan shugabanni namu, ka ba mu zaman lafiya. Allahumma hdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma atait. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa awfu bi ahdi Allahi idha ahadtum wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha 'alaykum kafila. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Qumu ila salatikum.